Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumar Kannywood Fatima Hussein ta yi magana kan kalamanta da ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta. Don Allah ina son jama'a, masoya da makiya, su yi min adalci. Ni fa ba ina nufin na fi ƙarfin in yi wa mijina wanke-wanke, girki da wankin kaya ba. A koma a saurari firata da aka yi da ni. Kawai abin da na ce shine ba aiki na ba ne, kyautatawa ce da soyayya ke sa mace ta yi. Amma ina roƙon duk wanda ya san wata aya a Alkur'ani ko hadisi manzon Allah da shari'ar musulunci ta wajabta cewa wajibi ne kan wacce dole idan mijinta ya aure ta, ita za ta ringa yi masa wanke-wanke, girki da wankin kaya. A taimaka min da ayan domin in kara ilimi. Ba zage-zage da cin mutunci nake so ba, aya ko hadisi nake so. Da zaran an kamin nan take zan ɗauka daga kan magana ta. Idan kuma babu, to kun ga magana ta da na yi cewar kyautatawa ce ba dole ba ta tabbata kenan, cewar Maryam Labari Na. Ga wasu kalaman jarumar.
Na rantse muku da Allah, haka mama na ta yi. Na yi kwana 3 media ba su sani ba, waɗanda suka dinga takura mu in ba mama na haƙuri ba sani ba. Kwana na 3 ban yi bacci ba. Sannan kuma every chance na samu yana tsugunna a ƙasa na ina yi wa mama na kuka ta bar nan ba mutane haƙuri. Ba wai fa mutanen ɗin waɗanda suka sa ni ba, saboda me su an ba su wrong message ne, sun yi misunderstanding ɗin Fatima Hussein, kin gane? But yes, I can bear with it, saboda na san with time za su yafe ba. Idan na yi kuskure ɗaya yau, amma me manya kuma da suke manya na da irin suka dinga traumatizing ina da wani abu, sai ya fi kashe bin jiki. That's the reason.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.